Alƙawali na ɗauka da cewa zan mayar miki da 100,000 ki ko?
To fa, labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine Daddy Lola ya mayar wa Aisha Humaira kyautan 100,000 da ta bashi. A halin yanzu dai rikici ya ɓarke a TikTok, inda Daddy Lola ya mayar wa da Aisha Humaira wannan kyauta da ta mai. Dama a kwanaki da suka yi faɗa ya ce zai mayar mata da wannan maƙudan kuɗi har ₦100,000, kuma gashi ya cika maganarsa, domin ko ya mayar mata da naira 100,000 ta. Yanzu babu wani saurin magu-magu. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga nan faifan bidiyon sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku danna min following.
Alƙawali na ɗauka da cewa zan mayar miki da 100,000 ki ko? Hajiya Aisha Humaira. Kuma na cika alƙawali, na mayar miki da 100,000 ki. Ba ni ba mai arziki ba ne. Ni ba mai komai ba ne, ban da ko sisi. Amma ina fitan nima. Kuma ina gudun wulaƙanci duk inda take. Kin yi wani magana, kin ce da cewa dama saboda Aminu S Bono ne, kuma Aminu S Bono ya mutu. To ina gara in dagila wannan mutuncin. Saboda watakila saboda shi ne na gaya miki damuwa a lokacin ya sa kika bani 100,000. To gashi na miyar miki. Ubangiji Allah ya saka miki da alƙairi. Kar ka taɓa ce mun kamun saboda wani ne dama, kuma wani ya mutu. Eh, kamun da kin ce ma kin mun saboda Aminu S Bono ne da lokacin saboda kaza kaza. It's fine, amma kin ce wani ya mutu, so yanzu bai da muhimmanci. Ni kuma mai muhimmanci ne shi a gabana. Kin faɗa abin na a life ɗinki. Abin da ya so samu rai ni kuma ba saboda shi na ɗauke ki da muhimmanci ba. Kowa na da muhimmancin shi a wurina. Abin da ya kara sa ni kuka saboda irin na respect ɗinki sosai. Ina kara faɗan shi. Ba taɓa mun abin da ya mun ciwo, because idan abin da ya sa abin nan ya mun zafi sosai, Humaira, saboda inda na ɗauke ki ne.